Yau zan gwada mana yadda za ka yi ka canza wani abokinka status na WhatsApp. Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Yau na zo muku da wani abu mai matuƙar mamaki, ko in ce mai matuƙar muhimmanci a rayuwar internet, surtout WhatsApp. Na zo muku da yadda za ka yi ka canza wani abokinka status, ko abokin wasanka, ko matarka, ko yarinyarka, ko ɗanka. Kana iya canza musu status. Example, kaga ɗanka ya ɗora wani irin status wanda bai dace ba. Kana iya shiga ka canza min shi. Ko kaga wata yarinyar ka hana ta ɗora hotunanta a saman status, kawai ta ƙiya tana ta ɗora. Kana iya shiga duka ka canza mata hotunan nan da wani abu can daban. Ko abokinka kana iya jan shi da wasa ka ɗora mishi wani abu a saman status ɗin shi kowa ya gani. Ba tare da ɓata lokaci, bari mu shiga cikin bidiyon ku gani. Amma kar ku mance ku danna mana abonné, kuma ku yi aimer, kuma ku yi partagen shi ga 'yan uwa, kowa ya amfana da irin wannan bidiyo namu. Za mu muku wannan bidiyo wai ba don ku je ku cuci wani ba. Mun yi shi ne don sabida ilmantarwa kuma da faɗakarwa, sabida yau da gobe harkar internet abubuwan ƙara tahiya suke. In ba ana gwada irin wannan abubuwan ba, wani ya ga an cuce shi bai sani ba. Ba tare da ɓata lokaci, bari mu shiga cikin bidiyon. Za ka zo ka shiga cikin Google Play Store, ka yi télécharger Advance. Wani application ne ake ce mishi Advance. Gashi nan kuna ganin shi, gashi wannan. Wannan shine Advance, gashi nan. Sai ka zo bayan ka shiga ka yi télécharger shi, sai ka zo ka danna shi haka kamar yadda na dannawa haka nan. Zai baka wannan page haka. Ga ta nan. Zai baka wannan page. In ya baka ita, sai ka zo nan troisième wannan. A anglais ne rubutu yake ana change friend status. Sai ka zo ka danna shi haka. In ka danna shi, automatically zai baka status ɗin, hotunan status ɗin mutane na portable ɗinka. To ba shi ba, bari mu shiga cikin WhatsApp ɗina ku gani, mu gwada muku status ɗin da ya kamata mu canza. Yanzu gashi nan na shigo cikin WhatsApp ɗina. Example, bari in zo in ɗau wani in canza shi haka. Bari in canza na wani abokina haka. Example, bari in ɗau wani. Yawwa, ga wannan. Kuna gani dai photo gashi nan, wannan na farin gashi nan kuna gani, gashi nan. To wannan shine za mu canza. Bari ku gani. Sai ka zo ka shige shi. Wannan troisième ɗin, wannan na uku, shi za ka danna. Kana danna haka zai kawo ka cikin fotunanka. To bari ka gani. Mu shiga mu nemo wancan hoton da muka gwada muku. Bari mu ja, bari mu ja. Shi za mu canza. Bari ku gani mu nemo shi. Yawwa, gashi nan. Kuna ganin shi? Gashi nan wannan. To sai ka zo ka danna shi. Kana danna shi ya ce choose, he automatically kana danna shi zai kawo ka cikin fotunanka na cikin gallery ɗinka. Sai ka zaɓi hoton da kake so ka canza mishi ko kuwa bidiyon da kake so ka canza mishi. Yanzu bari in ɗau wannan in canza mishi wannan haka. Wannan haka, wannan kuna ganin shi wannan. Daga na danna shi automatically sai ka zo zai baka haka, sai ka danna OK wannan. Kawai shikenan sai ka wuta. Sai ka wuta. In ka wuta sai ka danna WhatsApp ɗinka, sai ka koma, sai ka huta, hallau ka ƙara shiga. Kanan kenan ya yi install. Sai ka zo ka shiga cikin status ɗin. Bari ku gani mu shiga mu gwada muku status ɗin da muka canza. Yawwa, ina ma yake? Bari ku gani. Yawwa, gashi nan, gashi nan kuna ganin shi. Yanzu shine za mu danna, bari ku gani. Kun gani? Na fari kun gani gashi. Kun gani gashi. Kun gan shi gashi nan ko? To haka ne.
Da wancan hoton mutum biyu ne, yanzu kun gani mun canza shi. Jama'a, ƙarshen bidiyon mu, ku tarbe mu a bidiyo na gaba, shi ma mai mahimmanci wanda ya yi wannan. Za.